Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar Sadiku, kashi na 6. In akwai wani abu da kike buƙata sai ki min magana. Ta yi shiru na ɗan lokaci, har zai tashi ta yi gyaran murya, ta ce dama akwai kuɗi da zan ba amarya kyauta, kuma sababbi ake bayarwa. To na ba da ₦10,000 a samo min sababbi, har yanzu ba a kawo ba. Ban sani ba ko zan samu a wajenka. To ba damuwa, idan kika shigo sai na baki, akwai wasu da na canza. To na gode, Allah ya sanya alkhairi. Ya miƙe ya fice ya ja mata ƙofa. Ta bi ƙofa da harara da murguɗa baki kamar yana wajen. Ta ce Asabar yanzu ka dawo hayyacinka. Ta miƙe ta shiga ban ɗaki don ta wanko fuskarta. Tun da aka ce an tafi kafi, Aisha ta sake shiga damuwa. Kana kallon ta zaka ganta a wani firgice. Hajiya tana kula da ita sosai, don haka ta ce wa Zahida kada ta bari su rabu. Ta dinga ba ta haƙuri tana tausar zuciyarta. Ko da siyaye Zainab suka dawo daga kafin ma, ƙin zama ta inda suke. Da yake sun riga sun gane ta, sai kawai kowa ya fita harkarta. Duka a gidan suka kwana ana ta hira da kuma shirin biki. Gari yana wayewa Aisha ta ƙara firgicewa. Hawayen da take maƙewa ma yau sakin su tai. Tana hawaye tana yaƙe duk a lokaci guda saboda yadda zuciyarta take a jagule. A falo suke zaune, kusan duk dangi ne a kewaye da ita ana ta raha da ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ta sha kwalliya cikin wani shuɗin leshi mai ado da fulawoyi ruwan gwal. Ta yafa ɗan ƙaramin mayafin nan da ake kira chantli a kanta. Hannuwanta da ƙafafunta sun sha ƙunshi, ga fatar ta sai sheƙi take. Ƙunshin ya yi matuƙar yin kyau a kan fatar tata, duk da ita ɗin ba fara ba ce. Fuskar ta ba yabo ba fallasa, domin ta ƙi bari a yi mata kwalliya, sai dai hakan bai hana ta yin kyau ba. Tana zaune a tsakiyar danginta, amma kamar a ce ket ta ruga da gudu. Fara ce ta shigo da gudu, ita ma ta sha kwalliya. Da murnarta ta tsallake mutane ta faɗa jikin Aishan tana faɗin mama, Baba Abba ya zo, da Anti Bushira, da Anti Rakiya, har ma da Sultan da Hajiya Ƙarama. Bari ma na je na shigo da su na manta. Kafin a bata amsa ta miƙe ta sake fita da gudu cikin murna da farin ciki tana ta tsalle-tsalle. Take jikin Aisha ya ƙara sanyi. Ta dubi Zahida wadda take gefenta. Zaka haɗa ido. Zahidan na ƙoƙarin ƙara mata ƙwarin gwiwa da idanta. Nan da na hawaye ya ƙwace mata. Ta miƙe da gudu ta yi ɗakinta. Kafin a yi magana, Zahida ta miƙe ta bi bayanta. Anti Uwani tana faɗin ke, ki dinga tashi a hankali saboda cikin jikinki. Ko sauraron ta bata yi ba, ta rufa mata baya suka turo ƙofa. Ta kusa kaiwa ban ɗaki Zahida ta ce, "Ya Aisha!" Ta jiyo ta tsaya, yayin da Zahidan ta ƙara matsowa. Ta faɗa jikin Zahida suka rungume juna. Duka su biyun kowace tana fitar da hawaye. Sai da suka ɗauki lokaci a haka, sannan Zahida ta yi ƙoƙarin ɓamɓare Aisha daga jikinta, saboda yadda take jin yaron da ke cikinta ya ƙara takura, yana zillo. Suka riƙe hannun juna suna kallon juna suna hawaye. Zahida ta ja su suka ƙarasa suka zauna a bakin gado. Aisha ta matse hannun Zahida, ta buɗe baki cikin rawar murya ta ce, Hida, zan iya kuwa. Hida Mustapha ya tafi da rabin zuciyata. Ya za a na iya sallama wani mutumin ruhina? Ta kifa kai a cinyar Zahida ta ci gaba da kuka. Zahida tana shafa kanta tana share nata hawaya. Da kyar ta lalubo bakinta ta ce, ki yi haƙuri ya Aisha. Ki ci gaba da yi masa addu'a. You will be fine insha Allah. Kuma wannan auren da za ku yi shine zai tabbatar da cewa kin karɓi hukuncin Allah a kanki. Ki ci gaba da addu'a. Motsin buɗe ƙofa ya sa Zahidan ta waigo yayin da Aisha ta ɗago kanta fuskar ta da hawaye. Bushira ce ta turo ƙofar a hankali ta shigo da sallama ta mai da ƙofar ta rufe. Aisha ta kalle ta ta mata murmushi da fuskar ta mai hawaye. A hankali ta kira sunanta. Anta Bushira. Ta ƙarasa ta tsuguna a gaban gwiwoyin Aisha ta dafa ta tana dariya. Bari na tara hawayen amarya. Suka yi dariya gaba ɗaya. Sai Aisha suna share hawayensu. Bushira ta ce ki yi haƙuri Anta Aisha kin ji? Wannan shine hukuncin Allah. Allah ya sanya miki albarka a rayuwarki. Umma tana gaishe ki. Kuma dan kar ta sa ki kuka ne ta ki zuwa, amma duk da haka sai da kika yi kuka. Ta yi murmushi tana share sabon hawayen da suka zubo mata. Bishira ta kalli Zahida ta ce Anti Hida, kin bata za ta latse mana hancin yaro saboda kukan amarci. Suka yi dariya gaba ɗaya. Aishan ta miƙe tana dariya ta shige ban ɗaki tana faɗin bari in wanko fuskata. Sai da ta yi da gaske sannan ta iya tsaida hawayenta, ta fito ta gyara fuskarta. Suka fito aka ci gaba da bikin.
Wanda dama amarya da kanta ce ta ce ba ta son kiɗa. Ana sakowa daga sallar Juma'a aka ɗaura auren Yusuf da Aisha. Kafin a yi sallar magariba matar ya Abubakar ta tattare yaranta ta haɗa da Abdallah da Farha da kuma yaran Zahida suka wuce gidanta. Haka Hajiya ta sa ta saboda yadda take ganin idan an zo ɗauka amarya za su sa ta kuka. Ana idar da sallar magariba, Anti Uwani ta leƙa ɗakin Aisha ta ce wa Zahida su shirya, 'yan ɗaukar amarya sun taho. Nan take hawa ya sake ɓallewa idan Aisha. Haka Zahida da Zainab suka saka ta a gaba suka taya ta shiryawa. Atamfa ta saka ɗinkin riga da siket. Rigar fitacce, shi kuma siket ɗin dogo ne mai tattara a baya. Ta naɗe jikinta da farar lafaya wadda Sajida 'yar ƙanwa Hajiya ta aiko mata da ita daga Switzerland, inda take zaune da mijinta. Kana ganin lafayan nan ka san an kashe kuɗi. Fara ce sal da zanen shuɗayen fulawoyi a ƙasanta, ga duwatsu sai ƙyalli take. Tunda aka ware lafayar, ƙamshi ya cika ɗakin, saboda yadda Zahida ta ɗauki lokaci tana yi wa lafayar turaren wuta. Ta yi matuƙar kyau, musamman da yake an samu ta daina kuka. Sai ya ƙwalla kawai, wadda da zarar ta fito take gogewa da tishu ɗin hannunta. Wajen ƙarfe 8 na dare masu ɗauka amarya suka yi sallama a gidan. Ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ba su amarya, Anti Uwani da kuma Inna, wato ƙanwar mahaifinsu, tare da su Zahida su ne suka tafi rakiya. Sai bayan sun kama hanya sannan Yaya Bello ya kira Yaya Saratu ya sanar da ita idan sun ɗauko amarya su fara kai ta gidan Zara, sannan su kai ta ɗakinta. Shi kuwa Yusuf Zahida ya kira ya sanar da ita, domin da sun gama magana gidanta za a kai ta. Ba tare da damuwa ba suka kama hanyar uwar gida Sokoto Road, inda nan ne za a kai amarya. An riga an ba wa ango hutun aiki na 'yan kwanaki, don haka ranar Juma'a ma sai wajen 11 ya tashi daga bacci. Bayan ya gama karin kumallo ya shirya, abokinsa Alhaji Sufiyanu ya zo suka fita. Sai da suka karɓi kayan da ango zai saka daga wajen guga, sannan suka wuce guest house ɗin Alhaji Safiyanu, inda daga nan za su shirya su wuce wajen ɗaurin aure. Yana fita ita ma Zara ta shiri. Nan da nan aka gyare gida, aka sa turare ya ɗauki ƙamshi. Zuwa azahar Aminiya ta Hajiya Amina ta ƙaraso da abincin da baƙi za su ci, domin ita aka ba wa kwangila. Bayan sun kule a ɗaki suna zaune a gefen gadon Zara, Amina ta dube ta ta ce ba ki da matsala ƙawata, sai wani sheƙi kike kamar ba da za a yi wa kishiya ba. Ta yi dariya suka tafa. To me ya fi raina ƙawata? Auren dare ɗaya? Ai ba zai ɗaga min hankali ba. Haka ne. Suka gama shirya yadda za a yi, sannan suka sauko falon ƙasa. A haka ci gaba da hidima, inda ‘yan uwan Zara suka zo aka haɗu. Daga baya wajen la'asar kuma Hajiya Karima, matar Yaya Bello, ta iso tare da Maimuna matar Musa, ƙanin Yusuf, da yaransu. Ana kiran sallah magariba, Hajiya Amina ta miƙe ta yi alwala a ɗakin baki da ke ƙasa. Ta tsaya a falon ta duba Hajiya Karima, ta ce yayi Karima ku yi alwala sai a yi sallah a ɗakin, don a samu a share falon a gyara, tunda an ce da an yi sallah magariba za a kawo amarya. Nan da nan kuwa aka miƙe, aka fara alwala ana sallah. Jummai ce ta share wajen tsaf ta gyara kafin a gama sallah. Kana shigowa falon kujerar zaman mutum uku ce ta ba wa ƙofar baya. Da haka idan mutum ya shigo, akwai waje a tsakanin kujerar zaman mutum uku da kuma ta mutum ɗaya, inda ta nan ne mutum zai ƙarasa tsakiyar falon ya zauna. Duk wanda ya shigo ta nan wajen yake wucewa. Don haka Zara da Amina suka yanke shawara a nan za a ajiye layar da malam ya ce a saka, inda amarya za ta tsallaka. Da fara Amina ta so a saka a ƙasan kafet ɗin da yake bakin ƙofa. Amma Zara ta sanar da ita ana yawan ɗaga shi saboda yawan wucewa. Idan aka saka a nan akwai yiwuwar wani ya gani. Wannan babban sata kafet ɗin, tunda ƙafar doguwar kujera a kansa take ba a ɗaga shi, gara su saka a nan, tunda dole ta nan za a wuce da ita. Ana gama shara, Hajiya Amina ta faki ido, ta ɗaga kafet ɗin ta ajiye ledar, ba tare da kowa ya kula ba. Daga baya suka idar da sallah suka fito, aka zauna aka ci gaba da hirarraki. Kana daga bisani makwabta su ma suka shishigo, aka haɗu, ga yara suna ta guje-guje, don haka aka cika fala. Dan da ‘yan kawo amarya suka ɗauko ta, suka kamo hanya, Yaya Saratu ta kira Zara ta sanar da ita sun taho, kamar da yadda ta nema, a cewar ta don su kintsa. Karfe 8:15 motocin amarya suka tsaya a ƙofar gidan Zara. Sai da kowa ya fita daga mota sannan aka buɗe mota amarya. Inna ce ta fara fita, sannan amarya ta fito, yayin da gwaggon Yusuf ita ma ta fito ta ɗaya gefen. Suka saka amarya a tsakiya, gwaggo na riƙe da hannunta. Duk matan da suka fito daga motocin su suka wuce gaba, da haka amarya ce a ƙarshe da su gwaggo. Sai Anti Karima matar Yaya Bello, wadda ita ce a ƙarshe ta dafe musu baya.
Suna shiga falon aka fara zabga guda. Nan da nan wasu daga cikin matan da ke falon suka miƙe. An shigo da amarya, sai kuma aka ɗan samu tsaiko. Mutane sun ɗan yi yawa. Ana ta magana su gafara a ƙarasa a zaunar da amarya. Kafin su gama buɗawa, Anta Karima ta taɓa Gogo, ta nuna musu ɗaya a gefenta. Ta ce, "Gogo, ku zaga ta nan mana, yara sun cushe nan ɗin, yanzu sai na fitar da su." Da haka Gogo ta ja amarya suka kewaye kujerar mutum biyu, suka shigo ta ɗaya gefen tsakanin kujera da TV. Na amarya ta kwaɓe takalminta, fuskarta a lallaɓa da mayafi. Aka ƙarasa da ita aka zauna da ita a kusa da Zara, bayan an tashi matar da ke zaune a wajen. Nan take zuciyar Zara ta cushe. Suka kalli juna ita da Amina da ke gefenta. Amina ta yi mata alama da ta nutsu, don haka ta haɗiye takaicin da ya taso mata, ta waske. Nan su Gogo suka sa su a gaba da nasiha a kan su zauna lafiya. Bayan sun gama aka yi addu'a. Duk yadda Amina ta so ta canza wa layar nan waje, bai yiwu ba. Dan yara ne ma a daidai wajen a tsaitsaye suna kallon amarya suna surutansu. Bayan an shafa addu'a, Amina ta miƙa Zara canjinta ₦10,000, ta ɗora amarya a cinyarta tana faɗin, "Ga wannan amarya, ba yawa." Zahida ta sa hannu ta ɗauke, suka yi godiya, amarya ta miƙe. Daidai lokacin Amina ta miƙe ta wuce musu gaba, tana ƙoƙarin su bi ta ɗaya gefen inda ta saka layar. A daidai lokacin kuma Inna ta bi ta ɗaya gefen tana faɗin, "Ga takalman mu nan, ku biyo ta nan." Da haka suka bi ta inda suka fito ana ta zabga guda. Suka fice, amarya ta bar falon yana ƙanshinta. Maƙotan Zara duka suka yi mata sallama suka wuce, don suna son su ga gidan amarya. Nan da nan zugar yara ta bi su, har da ‘yan uwan Zara ma, don babu wanda ya ga gidan, sai yanzu kowa yake son ya je ya gani. Aka bar su daga ita sai Amina da yayan Murja, sai Yusra, wadda ita ma take taya uwarta kishi. Suna ficewa Yusra ta shiga ɗakinsa ta turo ƙofa. Yaya Murja ta dubi Zara da Amina ta ce, "Kowa ya tafi ganin gidan amarya. To Allah ya baku zaman lafiya. Bari in ɗauko wayata a ɗakin ki Zara, can na sa caji." Tana hayewa sama, Zara ta dubi Amina rai a ɓace har da ƙwalla a idanta. "Kin gani ko Aminoni? Kin gani ko? Na gaya miki Karima ba ta ƙaunata tuntuni. Tunda aka fara magana auren nan ita da mijinta suke rawar kai da shishigi. Ita ta hana a mata kishiya, amma da iskanci duk wanda za a yi wa, ita ce a gaba. Wai ita nan matar babba a dangi. Wallahi sai na gyara matan nan zama, ko da wa take yawo." Amina ta dafa cinyarta. "Ki bar wannan magana. Yanzu zan ɗauke miki layar, tunda na san gobe da safe zai kawo miki ita. In ya so sai ki amfani da wannan damar, kin ga daga ku sai ku." Ta yi kwafa ta share ƙwalla. "Aminoni, ban so matan nan ta wuce gobe a gidan nan. Amma bari Allah ya kai mu goben, zan yi maganinta. Kar ki damu ƙawata, ai sai mun." Motsin sakowar Murja ne ya dakatar da ita, take kuma ta sauya zancen. "Ai haƙuri ne naki, ke ce babba, idan biki bada wata kafa ba babu abin da zai faru." Yaya Murja ta ce, "Gara dai ki gaya mata, ki riƙe girmanki, babu matar da za ta fi ki a wajen mijinki. Kuma gashi ma ke danginsa duk suna son ki. Ai ke idan ta ce za ta ja da ke ma, su ne za su yi miki faɗa." Ta jijjiga kai tana murmushin yaƙe. A hankali mutane suka fara dawowa gidan kuma suna mata sallama domin wucewa gidajensu. Daga baya Aminan ma ta yi mata sallama bayan ta bar mata ‘yar ƙaramar layar wadda ta sa aljihun doguwar rigar da ke jikinta. Ta raka ta ƙofar falo suka yi sallama ta fice. Sai wajen 11 na dare saura sannan Alhaji Safiyanu ya kawo ango gida da ledojinsa guda biyu. Ɗaya na Zara, ɗaya kuma na Aisha. Gidan Zara ya fara shiga lokacin da yara sun yi bacci, da haka babu kowa a falo. Kai tsaye ya wuce sama, ɗakinsa ya wuce kai tsaye. Kamar yadda ya tsammani, Zara ba ta ciki. Da haka ya ajiye kayansa ya ɗauki leda da ya shigo da ita, ya wuce ɗakinta. Tana kwance akan gado sanye da kayan bacci, an kashe fitila da alama bacci take yi. Ya kunna fitilar tare da yin gyaran murya, ya ƙarasa ciki da sallama. Ta jiyo ta dube shi, sannan ta tashi zaune a tsakiyar gadon, yayin da shi kuma ya zauna a gefen gadon. "Sanda zuwa," ta faɗa murya ƙasa-ƙasa. Da murmushi ya amsa, "Sannu, ya gajiya, ya taro?" "Alhamdulillah, kowa ya tafi makwancinsa." Yanayinta da kuma yadda take bashi amsa ya fahimci bata da walwala, kuma idan ya ja hira za su iya rigima. Da haka ya ajiye leda akan durowar gefen gadonta, yana faɗin, "Ga wannan ke da yara. Sai dai na ga duk kun yi bacci, sai ki saka a firij, kwaye breakfast da shi." "Mun gode." Suka ɗan taɓa hira, tana ta faman cijewa, saboda kada ta yi kuka a gabansa. Shi ɗin ma da yake yana sauri ya je wajen amarya, kafin Zaran ta fara wata fitina, sai kawai ya mata sallama, ya ce ta rufe musu gidan.
Ta biyo shi a baya suka zo bakin ƙofa, sannan ta rufe musu ƙofa, shi kuma ya wuce. Ya ɗauki ledarsa a mota ya nufi gidan amarya. Ƙamshin da ya cika gidan shi ya fara masa maraba. Ya riga ya san ita kaɗai ce a gidan, don haka yana shiga ya mai da ƙofar ya kulle. Ya ƙarasa ya ajiye leda hannunsa akan dining table. Ya juyo ya ƙare falon kallo yana murmushi. Ya shiga ɗakin yana riƙe da babbar rigarsa. Don kafin ya ƙarasa ciki ya hango ta akan gadon nan naɗe da lafayarta, ta yake shingiɗa daga zaune a gefen gadon. Ya ƙarasa ciki da sallama, wadda ta sa ta farka daga gyangyaɗin da take. Ta gyara zama tana amsa sallama. Ya ƙarasa ya zauna a kusa da ita yana kallon fuskarta yana murmushi, yayin da ta mayar masa da murmushin tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallon da take maƙale a idonta. Ya kama hannunta na hagu yana kallon lallanta. Ta ba hannun nasa da kallo yadda ya riƙe hannunta. A take hawayen da take ɓoyewa ya ƙwace. Mustapha ta kasa cire shi daga ƙwaƙwalwarta, tunda aka ce an ɗaura mata aure. Ya matsa kusa da ita ya janyo ta jikinsa ya kwantar a ƙirjinsa. Ya fahimci abin da yake sa ta kuka. Ko bata gaya masa ba, ya san tunanin tsohon mijinta take. Ya yi wa kansa alƙawarin tabbas sai ya ji yadda ita daɗi a rayuwarsu. Sai ya so ta, ya nuna mata soyayya fiye da wanda tsohon mijinta ya nuna mata. Sai ya ji yadda ita daɗin da za ta manta da duk wani namiji idan ba shi ba, domin shi ma yana son ta, kuma ya tabbatar yana son ta fiye da yadda Mustapha ya so ta. Sai da ya ɗauki lokaci yana lallashinta, sannan ta iya samu ta tsayar da hawayen. Ya taya ta ta warware lafaya, suka ci abinci, sannan suka yi alwala suka yi sallah. Sai da ya da gaske da ita, sannan ta iya canza kayanta ta sa kayan bacci. Yana ta mata dariya kamar wata budurwa saboda kunya da take ji. Bayan sun gama ya kashe masa fitila suka kwanta. Rungume ta kawai saboda ya kula da yadda take cikin damuwa, kuma ga bacci da take ji. Ya danne duk wata buƙata ta sai ƙyale ta zuwa gobe. Kafin nan ta ƙara sakewa ta samu nutsuwa. Kusan lokaci guda suka tashi da asuba. Nan da nan suka yi wanka suka yi sallah. Ya yi zaton za ta koma bacci, don haka ya fice daga ɗakin ya koma falo, ya fara ƙoƙarin haɗa TV. Bai jima da fitowa ba ita ma ta fito. Suka zauna yana haɗa TV suna hira, har ya gama suka zauna suna kallo. Ƙarfe 8 ta ɗan gota, ta dube shi ta ce, "Ni fa yunwa nake ji, bari na duba ko ruwan shayi na sama mana." Ta miƙe ta nufi kicin, yayin da shi ma ya nufi dining, inda ya ajiye leda da ya shigo da ita jiya. Ya zazzage kayan shayin da biredi da ya siyo, ya kwasa ya kai mata kicin. Ya yi tunanin Zara za ta ba su breakfast, amma baya so ya magana, don bai san yadda za su ɗauki abin ba. Nan da na Aisha ta haɗa musu shayi da biredi, ta ɗumama ragowar naman jiya, suka zauna a falo suna kallo suna ci. Tana zaune a falonsa ita kaɗai tana shan shayi, don shayin kawai za ta iya sha a halin yanzu, domin kanta ne yake mata ciwo saboda yadda bata samu bacci ba. Kwana tai tana tunanin yadda za a yi Yusuf nata ita kaɗai ya je ya kwana da wata mace. Kuma haka ta tashi tana wannan tunanin tana tsaki. Dan sassafe Jummai ta zo, don haka ta bata da yaran a ƙasa, ta dawo sama ta zauna. Ko da Jumman ta shiga, sai da ta tambaye ta ko za a yi wa amarya abinci, amma ta ce a'a. Ta san ya kamata ta yi, amma ba za ta yi ba. Domin da ana son ta bata abincin, ai da nan cikin gidan za a sa amarya su zauna tare. Gara waya ta ce ta katse mata tunani, ta ɗaga ta duba. Abban Sadiq ne. Sai ta ja tsaki, sannan ta amsa waya ta kara a kunne. "Uwar gida ran gida, kin tashi lafiya?" Ta wurƙila ƙwaya idonta cike da takaici, sannan ta yaƙe ta amsa, "Lafiya ƙalau, ya amarya?" "Alhamdulillah. Ga mu nan shigowa yanzun nan, zan kawo miki ƙanwar taki." "To Allah ya kawo ku lafiya." Ta ajiye wayar ta duba agogon bangon da ke falon. Ƙarfe 10:15. Ta ja tsaki ta kawar da kai. Bata ma san lokaci ya tafi haka ba, don ko wanka bata yi ba. A take ta tuno abin da ya kamata ta fara yi, inda ta tashi da hanzari ta koma ɗakinta. Ta san dai inda suka ɓoye layar nan jiya, tabbas Abban Sadiku ta san zai shigo falon. Da haka gara ta nemo layar ta je ta mayar, a yi ta ta ƙare kawai. Tana shiga ɗakin ta nufi wardrobe, inda ta rataye rigar ta jiya a saman wardrobe ɗin. Ta zura hannunta a hankali cikin aljihun riga, ta laluba, amma bata ji komai ba. Ta koma ɗaya gefen, ta zura hannunta a ɗaya aljihun, ta laluba a hankali, nan ma bata ji komai ba. Mamaki ya bayyana a fuskarta. Ta fizge riga daga kan wardrobe ɗin, ta ƙarasa ta baje ta akan gado. Ta sake lalube aljihun duka biyun, nan ma dai bata ji komai ba. Ta ɗaga rigar ta zazzage, amma babu abin da ya faɗo. Ta zauna akan gado tana kallon rigar, tana mamakin inda layar ta shiga. Tabbas ba mantuwa ta yi ba, a hannunta Amina ta bata layar.
Kuma tabbas a aljihu rigar ta saka ta. Bata cire ta ba, ta batta akan sai da safe sai ta ɗauka. To a ina layar za ta faɗi? Gashi tsaf aka share gidan jiya, kuma yau ma Jummai har ta yi shara. Ta miƙe ta koma gaban wardrobe ɗin ta sake duba ko a ƙasan layar ta faɗa. Nan ma bata samu komai ba. Ta da ta zauna a gefen gado tana tunani, to ina layar za ta shiga? Ikon Allah, ta faɗi a fili. Ikon Allah, ikon gaske. To kun ga dai a nan ko abokan hira? Da uwar Saddiƙu mai hankali ce, tun daga nan ya kamata ta haƙura ta zubar da makamanta. Amma an ce mai rabon shan duka, bari ba ta magani. Kuma ga dukkan alamu, uwar Sadiku ba za ta haƙura ba. To, bari mu bibiye ta mu gani, wani irin shige da fice za ta yi akan wannan aure. Don ga dukkan alamu, Aisha ma kainuwa ce da shan Allah. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.